To fa, ana wata ga wata, a yanzu haka dai rigima ta ƙara ɓarkewa tsakanin Safina da kuma Maryam, matar Alhaji Mai Nasara da ke cikin shirin Labarina. To shin me kuke tunani game da wannan bidiyo da ta tura wa Maryam? Safina dai ta yi cewa ba za ta iya dawowa ba sakamakon cewa ba ta so a sulhunta. To mai sauraro, kada ka da sha'afa da jin wannan ɗan kaɗan daga ciki. To dai sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali domin mu kawo ma cikakkun wannan rahoto da kake jira a gare mu. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Mun gode. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto namu na wannan duniyar labaran Kannywood. A yanzu haka dai tsakanin Safina da kuma Maryam matar Mai Nasara rigima dai ta ƙara ƙulluwa sakamakon cewa Safina ta tono wani tsohon bidiyo da suka yi a makaranta, inda babu shakka wannan bidiyon da suka yi a makaranta ya yi muni da yawa, da kuma amaryar Mai Nasara wato Zinaru. To a yanzu dai sai ka gyara zama domin ka ji yadda abin yake tafe da shi, inda a yanzu dai Safina ta yi alwashin cewa dole Mai Nasara ita zai aura, inda kuma Maryam ta yi alƙawarin cewa babu wanda ya isa ya raba wannan aure da ta haɗa, inda ita kuma ta yi alwashin cewa Safina za ta saki sauran bidiyoyin, cewa idan Maryam ba ta hana wannan aure ba, babu shakka to Mai Nasara zai ga wannan bidiyon, sakamakon cewa za ta watsa shi duka duniya ta ga abubuwan da suka aikata a lokacin da suke makaranta. To dai kada ka manta, a rayuwar makaranta komai da ka yi babu tunani ake yin shi, sai dai zallar hauka. To me kake tunanin an aikata a cikin wannan bidiyon da ba a so mutane su gani? To dai ku ci gaba da bibiyar wannan shiri na dogon zango domin ku ji yadda ta kaya a cikin wannan shiri na ranar yau. Idan muka koma kuma kan Mai Nasara, inda Mai Nasara yayi ta ba shi wannan wayar tata ya gani, inda ta ce mai ba wannan ba abin da ya shafe ka ba ne, abin da ya shafe ni ne, inda Mai Nasara yake mamakin akwai abin da za ta iya ɓoye mai a nan gaba, ba ma yanzu ba, inda yake mamakin me aka gaya mata kuma me suka tattauna. Ta fito ranta a ɓace take neman faɗuwa, inda babu shakka Mai Nasara ransa ya ɓaci matuƙa, inda zuciyarsa ta fara tafarfasa, inda hankalinsa ya tashi ganin cewa matarsa za ta shiga cikin wani hali, inda yake son sanin cewa wannan wani abu ne zai sa ta a cikin wani hali. To dai mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha ta duniyar labaran Kannywood, inda muke roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora daga duniyar labaran Kannywood, inda muke kawo muku sharshen labaran Kannywood daga masana'antar Kannywood, daga kowanne fina-finai da kuma shahararrun mawaƙa waɗanda suke ta trending a yau.